Sauti na tara, ci gaban tarjamar Suratul Masad, Suratul Lahab, da bayani kan matsalolin da suke kewaye da wannan sura mai daraja da yake zo muku daga cibiyar Matahaidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Amma annamimanci da aka soki Hammalatul Hatab da shi, ku sani annamimanci musiba ce, bala'i ce mai girma. Shin a cikin zancen manzan Allah akwai mummuna? Tabbas da abin da ya fito daga manzan Allah daga Allah ne. Ubangiji ya shaide ci a cikin suratul Najm, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, cewa baya faɗin son rai, duk abin da ya faɗa wahayi ne. Amma Hammalatul Hatab da take ɗauka kirare zuwa ga manzon Allah, Laraba suna cewa ya ɗora masa itace ko ya ɗora masa kirare, ma'ana ya hasa wuta a kansa, ma'ana ya cusa masa abokan gaba. Annamimanci yana daga cikin abin da Allah ya sanya ya shaharantar da sunan Abi Lahab da matansa a cikin Kur'ani. Domin annamimanci ba abin da yake haifarwa sai ɗaiɗaita al'umma da lalata ta, da katse alaƙar soyayya a cikinta, da sanya ƙiyayya da gaba. Wannan sifa sifa ce mummuna. Ku yi hattara samari, ku yi hattara mabiya Ahlul Bait, me wannan ɗabi'a Ahlul Bait ba za su karɓe shi ba har abada. Annamimanci yana da ɗaci sosai. Ba na mancewa, ban daɗe da dawowa ba, sai na ji wani na cewa ai wane dakta yana da ƙarancin alheri. Yana gaya wasu, labari ya ishe ni, kuma labari sanadi mai ƙarfi da kuma aiki da ya nuna hakan. Ya cewa saboda me? Saboda baya ba mu kuɗi. Wannan abin takaici, abin dariya. Amma yana cewa ya dawo daga makaranta amma kirkinsa ya karanta. Saboda me? Baya ba mu kuɗi. Abin mamaki, yaushe yake da kuɗi? Balantana ya baka. Kai haƙuri har lokacin da kuɗi za su zo. Wannan annamimanci yakan sanya alaƙa ta yanki, alaƙa ta rauni, soyayya ta rauni, hasali ma yana iya juya zuwa ga ƙiyayya, yana da haɗari. Ko mutum ya ce idan baka ba abin da na ce ba sai na ɓata maka suna. A'a, abin mamaki, kana nufin ɗaya ɓangaren ba shi da hankali, ba shi da tunani. Wannan wani irin mummunan hali ne. So da haka annamimanci haka yake ɗaiɗaita soyayya tsakanin mutane. Shari'a ta haramta annamimanci saboda me? Ɓangaren da ake ga annamimanci yana yadda. Shi yasa hikima shine kada ka sake ka san mutum sai ta hanyar shi kansa mutumin. Idan ka sake wani ya nakalto maka labarinsa zai rubuta da kai, idan musamman ma sharri yake faɗa. Mishar zai ce kamar yadda Abi Lahab yake cewa ɗan Amina ne, na san shi, gidanmu ɗaya, kada ku bi shi, maƙaryaci ne. Haka nan ma wani zai zo ce an uwana ne, na san shi, ga yanda yake. A'a, abokina ne. Wani ma saboda tsanin tabiya zai iya cewa malamina ne, na san shi, ga yanda yake. Ya ɓata sunan malaminsa, ko ya ɓata sunan abokinsa, ko ya ɓata sunan wani daga cikin danginsa, ko makamancinsu. Yana da haɗari sosai annabimanci. Yanzu nan kaga fusaku sun canja. A cikin Suratul Qalam aya ta 10 da 11 za mu ga Allah ya ce kada ka bi dukkan mai rantsarantsa kaskantacce, mai zumɗe, mai yawo da annamimanci. A wata ruwaya manzon Allah na cewa na hana ku annamimanci. A cikin Kanzul Ummal hadisi na 8354, a cikin littafin Alhisal shafi na 183 da 249 har ila yau shi ma ya zo cewa manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi da alayensa, na cewa in ba ku labari da mafi sharrin ku? Suka ce eh ya Rasulallah. Sai ce mafi sharrin ku su ne masu yawo da annamimanci, masu rarraba tsakanin masoya, masu neman aibi ga mutanen da ba su da laifi. Wannan su ne mafi sharrin ku. Amma a cikin Gurar Hikam hadisi na 2663 ya zo cewa na hana ku annamimanci domin shi yana dasa ƙiyayya da gaba, yana kuma nisantarwa daga Allah da mutane.
Amma abin da ya zo a cikin Bihar Anwar, juz'i na 63, shafi na 21, hadisi na 14, yana nuna mana magana Imam Sadiq, amincin Allah ya tabbata gare shi, cewa annamimanci shine mafi girman sihiri. Yanzu nan za ka ga kus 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 sai ya rarraba tsakanin masoya. Wannan ya taɓa faruwa da ni a wani waje, mutane sun kai 24. Ina zuwa wajen ina magana da wani, muna dariya, sai wani ja shi gefe, sai ya masa wasu bayanai. Minti 3 yana dawowa sai ga fuskarsa ta canja, sai ya wuce ta gabana, ko kalma ɗaya bai gaya min ba. Wannan sihiri ya girmama. Annamimi matsafi ne mai mugun tsafin raba masoya, mai mugun tsafin kawar da ƙauna daga cikin al'umma da dasa gaba. Wannan annamimancin ne yi raga-raga da rayuwar iyali a cikin al'ummanmu, yi raga-raga da rayuwar kasuwanci da ta ilimi da taimakon alheri da jinƙai tsakanin mutane, ya rarraba masoya, yi raga-raga da addinai da mazhabobi. Abin da yake faruwa a cikin ma'abota mazahib da kuma ma'abota soyayya ga Ahlul Bait a Najeriya babban dalili ne. Annamimanci ya tsananta, gaba ta tsananta, ɓata suna ya tsananta, sanya ƙiyayya ya tsananta. Wannan musiba babba ce babba. So da haka a cikin ruwayar ta ci gaba da cewa yana jawo gaba da ƙiyayya tsakanin masu ƙauna guda biyu, yana zubar da jinainai, yana rusa gidaje, yana yaye sirri, ya ɗaiɗaita mutum ta hanyar bayyanar da aibinsa. Mai annamimanci shine mafi sharrin wanda ya taka ƙasa da diga-digin wato da ƙafarsa. Wannan sura da Imam Sadiq alaihi salam da kakanka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi suka ba annamimi ya ishe mu mu ga munin annamimi. Musamman ma yanzu idan annamimancin ya zamanto wanda aka gaya wa zai iya cutar da mutum, haɗarinsa yana zama mafi girma da kowanne. A cikin Kanzul Ummal na Alhindi Almuttaki, hadisi na 7554, ya zo da ruwa daga manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi da alayensa, cewa duk wanda ya kai magana ta ɗan uwansa zuwa ga wani shugaba, Allah zai shafe dukkan aikinsa. Idan ko wannan shugaban ya cutar da wannan mutumin, Allah zai tashi wannan annamimi tare da Haman a daraja ta ɗaya a wuta. Kada ka ce kai musulmi ne, kai hattara. Wannan hadisin ba bambanci musulmi ne ko ba musulmi ba, annamimi sakamakonsa kenan. Ka dai tsammanin ya ce ni musulmi ne sai annamimanci sai ya sha, ina. Wannan doka ta annamimanci tana sama da dukkan doka, ba ta da istisna'i cewa musulmi annamimanci ya sha. Sannan annamimanci ba shi da sharɗin gaskiya ka faɗa ko ƙarya. Ko da gaskiya ka faɗa, kana cikin wannan doka ta annamimanci. Abinda Hammalatul Hadabi da sauransu suke gaya wa mutane wa lokaci manzon Allah ya ce kaza, gaskiya ya faɗa, amma za su je su gaya kafiran Maka, sai a daɗa ƙiyayya da shi. Za su je su ce yau ya soke Lata da Uzza, yau ya ce kaza kaza. Ko da ko abin da ya faɗa gaskiya ne, annamimanci sunan shi. Shi yasa Imam Ali, amincin Allah ya tabbata gare shi, yake cewa mafi munin gaskiya ita ce annamimanci. A cikin littafin Alkhisal, shafi na 108, ta zo cewa annamimi yana kashe mutum uku ne: ya kashe kansa, ya kashe wanda ya wa annamimanci, ya kashe wanda ya kai wa annamimanci. Da shi da wanda ya saurare shi da wanda aka ɓata wa suna da annamimanci, duk ya kashe su, amma kisa ne na ma'ana wanda ya fi muni kan kisa na zahiri na zubar da jini. Amma faɗin Imam Ali mafi munin gaskiya ita ce annamimanci, wannan ruwaya ta zo a cikin Gurar Hikam, hadisi na 2939. So da haka annamimanci bai da sharɗin sai ya ce gaskiya yake faɗa. Muhimmi shine sigar da ya faɗa da yadda za ta haifar da gaba. Shi annamimi ya ƙware wajen sanin yadda zai cusa gaba da ƙiyayya, da yadda zai sanya fasila da gab tsakanin masoya, ya daidaita rayuwarsu, ya tozarta ta gaba ɗaya. So da haka annamimanci yana da haɗari a ko'ina ne ya hau. A yi hattara samari da annamimanci, da manya ma, ba ma samari ba. A yanzu mun ga manya sun shahara wajen annamimanci. So da haka a yi hattara da wannan al'amari mai ɗaci, mai muni, Mai fatattaka alaƙa tsakanin masoya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.